Ina tabbacin cewa da dama daga cikin ku masu kallo kun yi kacibus da wani labari da ke yawo dangane da manyan 'yan rashawa a duniya na shekarar 2024. Abin da ya shafi shugabannin ƙasashen duniya da ya tashi kuma sai fara yada zango a nahiyar Afirka. Wasu manyan shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka biyu sun iya samun manyan wurare a jadawalin manyan 'yan rashawa na shekarar 2024 a duniya baki ɗaya. Waɗannan shugabanni dai su ne shugaban ƙasar Kenya William Ruto da shugaban ƙasar Najeriya Dr. Malam Alhaji Bola Ahmed Tinubu. An ba su wannan lambar yabo ne bisa namijin ƙoƙarin da suka yi a filin cin hanci da rashawa ta duniya baki ɗaya. Sunan nasu dai ya fito ne a cikin wani rahoto da wani shiri na sanya ido kan cin hanci da rashawa na duniya OCCRP ya wallafa. Shirin da ya ƙunshi manyan 'yan jarida daga sassa na faɗin duniya. William Ruto da Tinubu su ne suka zama zakakurai a nahiyar Afirka, amma da kyautar girmama ta gwarzon shekara suka samu a fannin rashawa. Wanda ya zo na farko shine hamɓararren shugaban ƙasar Syria Bashar al-Assad. William Ruto ya zo na biyu, Tinubu ya zo na uku. Duk da cewa Bashar al-Assad shi ya zo na farko, amma bai kai shugaban ƙasar Kenya William Ruto samun ƙuri'u ba. Sama da mutane 48,000 ne suka kaɗa ƙuri'ar martaba shi a matsayin gwarzon shekara a fannin cin hanci da rashawa. Amma sakamakon cewa har da ma'aikatar shari'a a kaɗa ƙuri'a ga Bashar al-Assad yasa aka bashi na ɗaya, Ruto ya zo na biyu. An zargi gwamnatin Ruto a Kenya da yin handama da babakere da dukiyar al'ummar ƙasar da kuma mummunar rashawa wanda suka kai ga gazawar amana da dokokin tattalin arziki, lafiya, ilimi da kwanciyar hankali a fagen siyasa. A shekarar da gabata mun shaida gagarumar zanga-zanga a ƙasar Kenya da ta faru sakamakon wasu sabbin dokokin haraji da ake wa laƙani da Bill 2024. Wanda daga bisani zanga-zangar ta rikiɗe zuwa na adawa da gwamnatin Ruto baki ɗaya, inda suka buƙaci William Ruto ya yi murabus. Gwamnatin ƙasar ta yi amfani da ƙarfi wajen murƙushe waɗannan masu zanga-zanga da ya kai ga mutuwar mutane, wasu kuma suka samu munanan raunuka. A yanzu haka dai wata sabon zanga-zanga ce ta fara a ƙasar Kenya sakamakon kama wasu masu sukar gwamnatin da aka kulle. Ganin zanga-zangar ƙasar Kenya na farko ne 'yan Najeriya suka samu ƙwarin gwiwa yin tasu zanga-zangar. Su ma sun soma zanga-zanga ta adawa da gwamnatin Tinubu a shekarar ta gabata. Dalilin zanga-zangar dai shine tsadar rayuwa da hawa farashin kayayyaki da ke nasaba da cire tallafin man fetur ɗin da Tinubu ya a ranar da aka rantsar da shi, tare da ikirarin cewa matakin nasa zai yi kwaskwarima ga tattalin arzikin Najeriya. A maimakon hakan sai ma ya ƙara dagula al'amura. An zargi shugaba Tinubu da tara dukiya mai ɗimbin yawa ga kansa da danginsa. Bugu da ƙari, ya taɓa fuskantar shari'a a Amurka da shafi safarar miyagun ƙwayoyi a baya. Kazalika an zargi Tinubu da amfani da takardun bogi wajen tsayawa takara bayan da an rantsar da shi da 'yan watanni. A zaga dai Tinubu na fuskantar ƙalubale na adawa da wasu sabbin dokokin tattalin arziki da yake son kafawa domin yin gyara ko kuma mu ce sauya fasalin tattalin arzikin ƙasar da suka shafi fannin haraji. A sama hakan an zargi Tinubu da cin duniyarsa da tsinke yayin da 'yan ƙasarsa ke cikin mawuyacin hali na talauci da tsadar rayuwa. Haka zalika shugabannin ƙasashen biyu na Kenya da Najeriya sun yi ƙaurin suna a fannin yin tafiye-tafiye zuwa ƙasashe daban-daban. Kuma duk suna yin wannan tafiye-tafiye ne ta hanyar amfani da jirgi na alfarma tare da kashe maƙudan kuɗaɗe wajen yin waɗannan tafiye-tafiye yayin da al'ummar ƙasashen ke cikin baƙin talauci. Sai dai wasu daga cikin tafiye-tafiyen nasu na da ma'ana. Yanzu dai wannan lambar yabo da suka samu babu abin da za ta ƙara face zafi kan zafi.
To masu kallo, duka duka da na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma da kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba.